Bayan shekaru kusan 50 da aure har da 'ya'ya 10, maigida bai taɓa ganin fuskar uwargidansa ba. A wani labari da Legit.ng ta wallafa, ta bayyana cewa, shekara da shekaru da aure, Balaraben Saudiyya bai taɓa ganin fuskar matarsa ba. Shekaru da dama da suka wuce wani saurayi ya auri budurwa a Saudiyya, yanzu aurensu ya kai shekaru 47, amma bai taɓa ganin fuskar matarsa ba. Akwai mutane da suka yi riƙo da wannan al'ada da ta saɓawa Musulunci. Zai yi wahala mutum ya yarda cewa an yi shekaru 47 da yin aure, amma maigida bai taɓa ganin fuskar matarsa ba, har kuma ta haifa masa 'ya'ya 10. Hakan ta tabbata kwanakin baya wani bidiyo na wani mutum ya bayyana, inda ya shaidawa duniya cewa bai taɓa ganin fuskar uwargidansa ba. Jaridar Life in Saudi Arabia ta ce wannan bawan Allah ya yi aure yana saurayi shekaru 47 da suka wuce, har ya zama tsoho tukuf a halin yanzu. Duk tsawon wannan lokaci wannan mutumi bai taɓa ganin ya fuskar sahibar tasa take ba. Da aka tambayi wannan mutum ko mene ne dalilinsa na haka, sai yake cewa shi mutumin da ne, don haka bai yarda mace ta riƙa bayyana fuskarta ba. Wannan dattijo ya ce uwargidarsa ba ta bayyana wa kowa fuskarta a duniya, kuma haka suke zaune ko da cewa ba shi ne ya tursasa mata yin hakan ba. Da ake hira da wannan mutum, ya tabbatar da cewa akwai wasu ƙabilun Larabawa a ɓangaren ƙasar Saudi Arabia da ba su taɓa bari a ga fuskarsu. Sai dai shi kanshi wannan mutumin mai 'ya'ya 10 ya shaidawa 'yan jaridar cewa wannan al'ada tasu ta saɓawa addinin Musulunci da ake bi a yankin. A cewarsa, mutane da dama sun yi fatali da wannan al'ada da ta hana mata fito da fuskokinsu, amma ya ce har gobe akwai waɗanda suka yi riƙo da ita.